أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو muna ainihin wato 28 ga watan huɗu, shekara 2020 a 1446, wanda ya daidai da 31 ga watan goma, shekara 2024, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da karatu cikin littafin shehin malami Malam Habibu mai suna Tambihu Ulil Albab, wanda ya ƙunshi faɗakar da 'yan uwa ma'abuta hankali akan aƙidu guda 550 wanda suka shafi matsalolin 'yan Tijjaniya. A wannan kusan shine a majalisi na 22 ko 22 ne ko da ɗaya ne? To wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 110. 20 daidai. To muna fasalin da yake magana cewa su 'yan Tijjaniya suna ƙudurta cewa a wanda ya kawo albabul khamisu, alfasalul awwal, الشيخ التجاني يصف النبي بأنه هو عين الذات ko huwa ainu zatin lahir aliyya, wanda darasin da ya gabata mun kawo sautuka masu motsi, wato bidiyo na wani malami da ke Jos. Ni akwai wani abu da yake ban mamaki da su 'yan ɗariƙun nan. Yanzu na ga wani ɗaza a cikinsu, wani ɗan ƙalaƙatu, ɗan ƙur'ani zalla a faɗarsu, wanda ƙarya suke, maƙaryata ne. Shi fa ya zo ya ce hadisan manzan Allah kaf ƙarya ne, amma saboda ya yabi malaminsu kuma sai gashi ya ɗauko yana yaban malamin, yana ɗorawa har sharhi yana yi, wai yaban gwani ya zama dole. To ni shine abin da yake bani mamaki. Yanzu irin su Malam Harisu da suke yanku wannan taɓargazar, kana iya ganin mutum ya ce maka bai yadda ba, amma kuma sai ka ga mutum tare da su. Na rantse da Allah, Malam Harisu ɗan haƙiƙa ne. Don duk wanda zai fito ya ce ya halatta a kira annabi da suna Allahu, amma abin mamaki sai kuma kaga jibga-jibgan 'yan ɗariƙan nan sun tafi gurin Malam Harisu, wannan na Jos ɗin nan, tunda ai mun saka a nan muƙaddami ne a cikinsu, ya ce duk sunayen da ka san Allah na da su, Allah ya ba annabi ɗaya ne kawai, dama ya rage shi ne Allahu. To a cikin karatunsa kwanan nan cikin shekara 3 ya gano hatta sunan Allahun ma, lafzul jalalan ma, shi ma kansa Allah ya ba annabi. Saboda haka yanzu in ka ce Allah a gurinsa, sai fa an tantance wani Allahn ake nufi. Shin annabi kake nufi ko Allah? Wanda sadda duk kai itilaƙin kalman Allahu da kowane yare a duniya ba za ta ɗauki kowa ba sai Allah dai da mutane suka sani. Wannan yasa a tsarin Allah ya zamanto hatta suna sai Allah ya tsari wannan sunan na lafzul jalala ya fi kowane suna yawa a ƙur'ani, Allahu. Kama sai ya ce wai ana iya kiran annabi a ce masa Allah. Sannan kuma sai kaga sun tashi sun tafi gurin shi. Sannan in an yi wani abu sai ai yan haƙiƙa ne, ba ma tare da su. Na rantse da Allah ƙarya ne wannan maganan, ba gaskiya ba ne. Duk wanda ba kwa tare da shi to bai kamata a gan ku ba, ko ba gaskiya ba?
Yi harkar ka, kai harkar shi. To sai ka haka su ɗan antin nan, haka su wannan yaron, sai ga ɗan anti ya tashi ya tafi Senegal, ya tafi Kaula, inda ba kowa ke shiga ba. Abinda yake da alaƙa da Shehu Ibrahim Inyas na kayan tarihi, sai kaga an ja ɗan anta ana nuna masa, a kai shi gurin mota ya ce ga sayyada mota, ga sayyada riga. A kai wannan makabartar ya ce duk wanda ke cikin makabartar an yafe masa. Yanzu fa makabartar da tafi kowace makabarta a duniya ita ce Baki'a. Har yanzu ana rufe mutane a cikinta. Yanda Allah in ba sahabban da annabi ya ce an yafe musu ba, an gafarta musu, akwai wani mahaluki dai isa ce dan an rufe ka a Baki'a yanzu ka je? Da Allah mahajjata nawa ne suka je aikin hajji aka mutu rufe ci a can? Shikenan kawai sai mu ce yan aljanna ne dan sun mutu an rufe su a can. To wanda aka rufe shi a Baki'a, makabartar da annabi yake da alaka da ita, tsakanin inda yake zuwa inda makabartar ba nisa, bai samu wannan darajar ba, sai wanda ke kwance a Kaula. Sai a ce makabartar da shehi yake ciki, duk wanda ke ciki an gafarta mai. Waye zai ɗauki wannan abin? To shine a satin da ya wuce muka kawo maganan al-Imam al-Bukhari, muka yi muƙarana da maganan Shehu Tijjani, tunda shi ya faɗa cewa kalmar salatin annabi ba a fassara ta, a batta kawai haka. Bal naqulu yusalli ala nabihi, kawai za mu ce Allah yana wa annabi salati. Me ake nufi da salatin ba a sani ba. Sai muka ce saɓanin addinin da magabata suke kai. Magabata sun fassara menene ma'anar salatin Allah ga annabi, shine sana'uhu alaihi indal mala'ika. Allah yana yaban manzon Allah a wajen mala'iku. Sannan salatin mala'iku ga manzon Allah shine addu'a. Yayin da Allah ya yabi manzon Allah cikin mala'iku, su kuma sai su nemi Allah ya ƙara wa annabi matsayi a gurinsa. Shine inna Allah wa mala'ikatahu, shi Allah da mala'iku suna salati ga manzon Allah. Salatin Allah shine shi Allah ya ambaci annabi da yabo mai kyau cikin mala'iku, shi kuma in ya faɗa su kuma sai su roƙi Allah ya ƙara wa annabin wannan matsayin da yake da shi a gurinsa. Wannan shine ma'anar salati da aka ce Allah da mala'iku suna yi. To shine sai malam da ya kawo sai ce qala Ibn Abbas yusalluna shine yubarrikuna, wanda mun ci hadisi yana Bukhari. Sannan muka kawo hadisin la tatruni kama ataratin nasara ibn Maryam, ka ku wuce gona da iri a kaina kamar yadda kiristoci suka yi. Inna ma ana abdun, ni bawan Allah ne, to ku ce abduhu wa rasuluhu. Kuma mun sha faɗa takarara wa mirara, mun ce duk dalilin da zai sa Allah ya raga mu wani, in kaga ya raga maka kawai ya raga maka dan kai bawan shi ne kawai. Amma banda wannan kada wani ya ɗauka yana da wata alaƙa da Allah. Saboda haka kuma muna faɗa muna cewa alaƙar Allah da manzon Allah alaƙa ce ta Allah shine alkhaliqu. Yawa, duk kuma wanda ka sani wanda ba Allah ba al-makhluqu ne, halitta shi akai. Shi kuma Allah shine qulillahu khaliqu kulli shay'in, shi yake halitta kowane irin abu. Wa huwa al-wahidul qahhar, shine makaɗaici wanda ya fi ƙarfin kowa, ya rinjayi kowa subhanahu ainihin wato wata'ala. Wannan ita ce ƙa'ida. To shi ne sa maka ce Allah ya faɗi wannan a ƙur'ani, yana jingina annabi zuwa gare shi, yana cewa bawansa. A suratul Baqara ya fara cewa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. A suratul Furqani ya faɗa, ko kuma suratul Anfali, wama anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jama'ani. A suratul Isra'i, subhanalladhi asra bi abdihi. A suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Sannan a suratul Furqani, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Sannan a suratul Zumar, alaysa Allahu bikafin abdahu. Sannan a suratul Najm, fa auha ila abdihi ma auha. A suratul Hadid, huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Sannan a suratul Jinni, wa annahu lamma qama Abdullahi.
Dan ya nuna maka cewa manzon Allah fa alaƙarsa da Allah har yanzu bata fa cire shi daga bawan Allah ba. Balma yana daga cikin babban abin da yake alfahari da shi kasancewarsa ɗaya daga cikin bayan Allah. Shi yasa za a tattara alkiyama, za a ce ana zuwa, kowa ya zo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yas'alunaka anil jibali, suna tambaye ka dangane da duwatsun duniya, musamman sai ka je Makka, tunda suna kallo kinkima nan duwatsu ma ake da shi. Shi yasa suke to wayannan duwatsun ya za? Allah ya ce fa qul yansifuha rabbi nasfa, ka ce Allah zai sheke su shekewa. Fa yadharuha qa'an safsafa, haka za a bar ƙasa waje mai santsi faƙo, la tara fiha iwajan wala amta. Yadda kaga tatsun nan ansa, duk wani gini da ka san an yi a duniyan nan, da duk wani dutse da wani rami da kwazazzabu, akwai lokacin da Allah zai sa a baje duniya a yi mata lebar ɗaya. Ba an gama rigima a kanta ba? To a jira sai an gama gina ta, Allah zai rusa. Shine fa yadhanu haqa'an safsafan la tara fiha iwajan wala, ba wani tudu ko gangara. Allah ya ce yawma idin yattabi'una da'i wajala la, yawma idin yattabi'una da'i la wajala. Ranar da mai kira zai kira mutane ce a zo gaban Allah haɗu, ba wanda isa karkace. Idan in ba Allah ba ya kira ya ce a taho, yanzu mutanen duniya yanzu wani abu ya taso na yanzu waɗanda suke da rai kawai, ka ce kana kiransa a haɗu guri ɗaya, ya za yi? Ka gwada ka gani wani lokaci ko family mutum ka kira, family mutum ka kira ka ce kana so kowa da kowa ya zo lokaci ɗaya, da ka ga yadda za a yi. Amma ita alkiyama Allah ce wa hasharnahum, sai mun tattara su, falam nugadir minhum ahada, ba wanda za a ƙyale wallahi. To shi yasa in mai kira ya kira ya ce a taho, la wajala, ba wanda zai karkace ya ce ba zai je ba. Allah ya ce wa khashatil aswatu lirrahmani, ranan ba ma mai sautin ba, sautin tafiyar kama sai ya kankan da kai zuwa ga Allah. Fala tasma'u illa hamsa, ba ka jin komai sai motsin tafiyar mutane. An yi kira an ce a taho, kuma wallahi ba wanda ya ce ba zai zo ba. To in aka yi wannan kiran aka tattara, Allah Maɗaukakin sarki a wannan ranar zai ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir Rahman, duk wanda ka sani in a sama yake ko a ƙasa yake, wallahi zai zo gaban Allah ya tsaya yana matsayin bawa ne ga Allah. Banda wannan ba wani wanda yake da wata alaka da Allah. To shi yasa a bar Allah a matsayinsa na Allah, bayi a bar su a matsayinsu nawa. Duk wanda ka gani da daraja, Allah shi ya bashi. Shi yasa ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya wulaƙanta shi, to ba kuma da wanda ya isa ya karrama shi. To shine malam sai yake cewa la shakka annahu la farqa baina qaulin nabi, ko kokonto babu, babu kokonto baina qauli man qala annabi sallallahu alaihi wasallama huwa ainu zatillahi aliyya. Duk wanda ya ce annabi shine ainihin zatin Allah, wa baina qaulin nasara fil masih annahu huwa ainul lahi ta'ala, da kuma kiristoci da suka ce annabi Isa Allah ne, to ba bambanci tsakanin wannan da wancan. An fahimta yi? To su daga nan ma wasu sai suka ci gaba, ba ma annaba Allah ba ne, ha aka kai zuwa ga kowa ma Allah ne. Eh, haka aka yi. Allah madaukakin sarki ya ce laqad kafara alladhina qalu, wallahi san kafirta waɗanda suka ce inna Allaha huwal masihu ibn maryam. Annabi Isa Almasihu suka ce Allah ne. Allah ya ce kafirai ne. To yanzu wani tunani ya shigo wa mutanen mu, Allah ya kiyaye. Kun san tunanin da ya shigo? Yanzu dai kun ga wannan aya ce cikin suratul ma'ida, ita ce aya ta 73. A'a, da uku. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn maryam. Haka ne wannan ku 72, wacce ta biyo ba ita ce 73. Waccan ta farko laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn maryam, wanda suka ce annabi Isa dan Allah ne, Allah ya ce kafirai ne. Allah ya ce kul ka ce musu faman yamliku min Allahi shay'an, waye ya mallaki wani abu a gurin Allah in arada an yi hulikal masiha ibn maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a.
Da Allah zai wani abu akan Annabi Isa ɗan Maryam, ya ce zai kashe shi ko ya masa wani abu, waye ya mallaki wani abu da zai hana Allah ya abin da ya ga dama? Kai ba shi ba ma, sai ce wan fil ardi jami'a. Shi yasa ya ce walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, sai ya ce yakhluqu ma yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. To yanzu kun san yanzu akwai wasu suna nan yanzu suna musu a social media, ba sa so ana ce musu arna ko? To shi dai Bahaushe a iya saninsa shine duk wanda ba musulmi ba to arne ne ko? Amma a tambayi malaman jami'a wayanda suke masana Hausa ƙwararru, don akwai wayanda zaka ji suna cewa wai wanda bai da wani addini shine wa, haka suke cewa. Amma tun da su Professor Banza suna nan da ransu, su ne iyayen Hausa, a tambaye su dala su yi mana fashin baki mai Bahaushe yake nufi da arne a asalin yaren Hausa, tunda ai wasu ma da suke rigiman nan ba Hausawa ba ne ko? Eh, amma shi Bahaushe a abin da ya sani, kana sallah? A'a, ba na yi. To arne ne kai. Tsakani da Allah, haka ne ko ba kawai? Kowane addini kake yi, in dai an tambaye ka kana sallah? A'a, ba na yi. To shi Bahaushe abin da ya san ka a arne ya san ka. Eh, to sai aka samu rudu yanzu, sai wasu suna cewa wai a'a, wai in mutum yana da alaka da wani addini ko ba musulmi bane, bai kamata a ce masa wa ba arne. Kaga su can Maiduguri an ce wanda ba musulmi ba suna ce masa ko ƙidiri ne, kirdi kirdi. Tubabbe kenan ko? Tubabbe shine kirdi ko? To kaji. To abinci ko mana a Hausa ɗaya kenan. Sannan abun mamaki yanzu sai gashi fa wai ana samun haddafa da sunan malanta, za ka ji mutum yana cewa wai bai kamata a ce musu kafirai ba. To ba mu sani ba. Shi ku fahimci ita fa yaren Hausa ɗaya daga cikin mafa dalilin ɗaukakar tafa akan dukan yaruka da yasa take bibiyar raguwan yaruka tana haɗiya fa, saboda alaƙar kalmominta mafi yawanci da kalmomin addini shine Larabci. Haka ne? Yana daga ciki Bahaushe bai cika fassara kalmar kafiri ba, kawai zai ce wani kafiri ne, ya tsallake ya gaba. Amma kalmar kafiri ne da Allah asali Hausa ne ko Larabci? Larabci ne. To sai ba su ma fahimci ita kanta kalmar kafiri ba tana buƙatar wa? Tana buƙatar fassara. Don asalin ba yaren Hausa ba ne, yare ne nawa? Na Larabci. Sai suka zo suna ta rigima ainihin wato a kanta. Kuma wallahi tallahi har wasu malaman addini sun fara shiga ruɗu. Eh, suna ganin cewa ai bai kamata a ce kafirai ba. Shi kuma Allah abin da ya faɗa a cikin Ƙur'ani a wayannan ayin, waccan ayi ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Allah ya ce duk wanda ya ce Annabi Isa Allah ne to kafiri ne. To wasu a iliminsu da malantarsu da sanin ya kamata su hatta kai ya zama Allah cin gyaransa suke, don suna ganin fa ba haka Allah ya kamata ya faɗa ba. Ni kuma ban san yadda za a yi tafsiri a ƙasar Hausa ba. Shi yasa za ka ga in an zo in an ce innal ladina kafaru, sai su ce wa'inda suka kafirta ka kufari makkati ko ka kufari makkata, kaman kafiran Makka, sai ya tsallake sai ya yi gaba shikenan. To ko a sirka ne a ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn Maryam, duk wanda suka ce Annabi Isa dan Allah ne to ba musulmi bane a sirka ku. To amma idan an yi haka za a fahimci saƙon, za a gane? Eh, a bar shi a kafaran kai ko? Eh, me?
Ba za a yi udu'u ila sabili rabbika bil hikmati ba, a dan sirka yadda za a fahimci saƙon, maimakon a ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha, duk wanda suka ce Annabi Isa Allah ne kafirai ne, a ja bakin a doka shi haka kawai a wuce. Ko in mun zo fassara yanzu mu dinga cewa to duk wanda suka ce Annabi Isa dan Allah to ba musulmi ba ne, a wuce koya za a yi? Eh, a bar shi haka kawai a ce kafirai ne. To yanzu wallahi kasan suna nan suna gaddama cewa su ba kafirai ba ne. Eh, ai Ahlul kitabi ne. Shine nace a cikin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya kira su da Ahlul kitabi a Qur'ani, ai wani gurin sai ya kira kafircin tukunna sannan yake me? Ina fata an fahimta. Sai ya kira kafircin tukunna ko ya kira su Ahlul kitabi kafircin ya biyu ba. An fahimta ai. Mu ɗauki aya ta farko cikin Suratul Baqara. Allah sai da ya fara cewa ma yawaddu alladhina kafaru, sai ya ce me? Ha, ba sai da ya fara faɗar kafiran ba sannan sai ya kira me? Dan kasancewar su Ahlul kitabi ai ba shi ya nuna cewa ba kafirai ba ne ai. Haka Allah ya faɗa ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum, sai ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Kaga sai da ya fara kiran kafirai sannan ya kira me? Ahlul kitabi. Haka suke faɗa ko? Ina fata an fahimta. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa wadda kathirun min ahlul kitabi, ba ya ce da yawa daga cikin Ahlul kitabi suna gurin ba, sai ya ce me? Law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Kenan su me yasa Allah ya ce suna so su mai da ku kafirai? Saboda su ma kafiran ne. Shi yasa Allah ya ce suna so su mai da ku ku zama kafiran, hasadan min indi anfusihim, saboda hasada daga gurin su. Sannan Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa cewa a wani lokaci zaka ga sai ya faɗa tukunna ya Ahlul kitabi dan me kuke yin kaza? Kaman a zai ce ya Ahlul kitabi, ba ya kira su Ahlul kitabi ba, sai ya ce lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhadun. Ya za ku dinga kafirce ma ayoyin Allah bayan kuna shaida cewa abin da manzon Allah ya zo da shi daga wajen Allah subhanahu wata'ala gaskiya ne? Ina fata an fahimta. Sannan wani gurin Allah ma cewa annabi qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. Kaga wancan lima takfuruna bi ayati llahi wa antum me tashhadun, nan kuma lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma. An fahimta ai. To kaga tunda ko Allah ne yake faɗa ya ce dan me za ku dinga kafirce ma ayoyin Allah bayan kun yi kaza, dan me za ku dinga ka ya wani zai zo ya ce a'a a tafau ba za a ce kafirai ba ne, saboda shi Allah shi ya kira kafiran kuma shi ya kira su ahlul kitab. To ya za a yi? Ba ku ga lokacin da sarauniyar Ingila ta rasu ba, yadda aka dinga rubun neman mata gafara? Ko kun manta? Ka ciki ma babaran faɗa muku wasu harin to suka yi suka ce jika annabi ce. Sarauniyar Ingila wallahi sai da aka samu wasu suka yi runtu a ƙasar nan suka ce jika annabi ce. Kaga mutum iya mutum. Ko ba ku ga firarrakin da aka yi da mutane ba suna ta cewa Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta yi ta huta. To masu wannan magana ɗayan biyu, imma dai yana buƙatar Allah a magyara ya sake turo wani annabi da wani ƙur'anin wannan kalma a gyara ta. Dan na faɗa muku wasu karatunsu da iliminsu ya ma wuce na Allah da sanin ya kamata. Dan suna ganin wallahi wannan kalmar bata dace ba a sata a ƙur'ani. Saboda ya Allah zai ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. Kaga ayar nan gurin abin da ta faɗa kenan ko? Tace wanda suka ce Annabi Isa shine Allah, Allah madaukakin sarki sai ya ce to kafirai ne. Wa qala al-masih, shi kuma Annabi Isa ya ce ya bani Isra'ila budullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku.
Sai ya ce musu innahu man yushrik billahi, dan mutumin da ya mutu yana hada Allah da wani, to faqad harrama Allahu alaihi aljannata, Allah ya yi ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu an-nar, kuma masa wuta, wa malil zalimina min ansar. Tambaya ta biyu, shin Ahlul kitabi mushrikai ne ko ba mushrikai ba ne? To in Ahlul kitabi mushrikai ne, ina hukuncin auren mace mushrika? Eh, haramun. To ya hukuncin auren kirista mace? Kuma Allah ne ya faɗa cewa wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna. Idan an ba mace wacce ba musulma ba, kirista ko yahudiya, sadaki kamammiya, da nassin Qur'ani ya halatta a aure ta. Idan mushrikai ne, ya hukuncin auren mushrika a daidai lokacin da Allah ya ce wala tankihul mushrikati hatta me, kada a auri mata mushrika sai sun yi imani? Ina hukuncin auren su? Farko mu fara tantance mushrikan ne ko ba mushrikai ba ne? Eh, to ina hukuncin auren mace mushrika a daidai lokacin da Qur'ani ya hana, ya ce wala tankihul mushrikati?
Shek, yanzu ma dai ka ce da yanzu ma dai babu ahalin kitab.
To ka ga Malam Nuru ya kawo wani rudani, ya ce wai ba ma Ahlul kitabi. Me yasa ka ce babu?
Shek, ai kafiran na ga to ai kafiran suna su
Duk kafircin da suke, ko da Qur'ani yake sauka suna yi. Maganan cewa Allah da Allah uba Allah ruhu mai tsarki, yau suka fara ta?
Shi ne shi ai shi kafircin shirka.
To kuma ba Qur'anin yana sauka ba Allah ya dinga ce musu ya Ahlul kitabi lima takfuruna bi ayati llahi? Ba Qur'anin suna wannan shirkar ba kuma Allah ya ce wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna.
Shek, yanzu mai hukuncin aure?
Eh,
Yanzu mai hukuncin ya za ka gane mushrika da ahalin kitab?
yaya za a yi yanzu?
Shi ne shek ke so.
Kamar yadda mun san cewa cin abincin mushrikai da ba su da alaƙa da addinin sama haramun. Shi yasa duk malamai sun ittifaqi idan abincin da ya halatta a ci yana zuwa da ƙasar da aka san mu'uzaman su kiristoci ne, kamar Ingila haka ko Amerika, jaza idan abincin ya zo ya halatta a yi mai. Amma yanzu kamar China, kiristanci suke da alaƙa da shi ko wani addini na shirme, kaga tsantsan mushrikai ne ko? To tunda su ma kiristocin kun yadda mushrikai ne, idan an samu wasu ba su da alaƙa da addinin sama mushrikai ne, wani dalili ne ya halatta cin abincin kirista? Wani dalili ne ya haramta na wa'incan? Wani dalili ne ya haramta auren wa'in, ya halatta auren su wa'annan? Wani dalili ne ya haramta ragowar auren mushrikan?
Shi muke son mu sani shi.
Eh, shine al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, a yau ne muka halatta muku ababai masu daɗi. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, abincin waɗanda aka ba littafi ya halatta gare ku, wa ta'amukum hillul lahum. Sannan wal musanatu minal mu'minati wal musanatu, katangaggun mata, minal ladina utul kitaba min qablikum, wanda aka ba littafi gabanin ku, su ne Ahlul kitabi ɗinku, idza ataytumuhunna ujurahunna, in kuka ba su sadaki gurin auren su. Ai yanzu maganar da muke, Malam Ibrahim, dukkan su mushrikai ne, kun yadda haka ne? Sannan kuma kun yadda cewa ba a cin abincin mushriki, saboda Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisqun wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. To ya haramta a ci abincin mushrikai. Shi yasa muka ba da misali da America da Ingila da kuma ina China. To shine yanzu muna so, tunda dan mushrikai ne, wani dalili ne kuma ya halatta auren wa'annan? Wani dalili ne ya haramta auren wa'annan? Eh, duk da me? Duk dai a Ƙur'anin. Saboda abin da ke tabbatar maka da cewa mushrikai ne, ita wannan ayar da Allah ya ce wa qala al-masihu ya bani isra'ila ibudullaha rabbi, ba ya ce innahu man yushrik billahi ba, duk wanda yayi mai wannan, sai ya nuna wannan aqidar da suke kanta menene ita?
Shirka da Allah ne. Wa ma'awahun naru, makomarsa wuta. Sannan wa malil zalimin min ansar, azzalimai ba su da waɗanda za su ainihin wato taimake su. Idan baka gane cewa shirka suke kai ba, to ka koma Suratul Tauba. Allah madaukakin sarki ya fito da abin ƙarar inda ya nuna cewa waɗannan mutanen shirka suke. Allah madaukakin sarki sai da ya fara cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi, ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, ba su imani da ranar lahira ba, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah da manzon Allah suka haramta. Allah ya ce wala yadinuna dinal haqqi, babu addini na gaskiya, min alladhina utul kitaba, wayannan wanda aka ba su littafi, Allah ya ce addinin sa ba addinin gaskiya ba ne. Sannan hatta yu'tul jizyata an yadin, har sai sun zo sun ba da haraji lokacin kuna da ƙarfi, wa hum sagiruna, su kuma ba su da ƙarfi. Sai Allah ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce Uzairu ibn Allah, Uzairu dan Allah ne. Wa qalatil nasara al-masih ibn Allah, su kuma kiristoci sun ce Annabi Isa dan wa Allah. Ya ce zalika qawluhum bi afwahihim yudayhuna qawla alladhina kafaru min qablu qatalahum Allah anna yanfakun. Sai ya hada su su duka biyu, sai ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi, sannan wal masiha ibn Maryam. Duka sun riƙe su, sun ɗauki matsayin Allah sun ba su. Sai Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan, kuma ba umarce su ba sai dan su bauta ma Allah ƙwaya nawa? Allah sai ya ce la ilaha illa huwa, ba abun bauta da gaskiya in ba shi ba. Sai ya ce subhanahu amma yushrikuna, tsarki ya tabbata ga Allah dangane da abin da suke na shirka. Mushrikai ne ko ba mushrikai ba ne? Mushrikai ne. To da wannan ne maganan al'amu da alkhasu zai shigo. Al'amu da alkhasu zai shigo. Asali auren kowace mace mushrika haramun ne, amma banda wacce take da alaka da littafin sama. Yanzu an fahimci istisna'i can da Allah ya ce wala tankihul mushrikati, kakku auri kowace mushrika. Yanzu an kawo shi hukunci ga mamme cewa wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna. Yanzu an cire banda waɗanda aka ba su littafi. Da haka yanzu duk wacce ka samu ba ta da alaka da addinin sama, ba musulma ba ce, to mushrikar da ba za a aure ta ba ce. Kamar yadda in ka samu wani yana addini bai da alaka da littafin sama, in ya yanka abu ba za ka ci ba. Amma in ka samu wani yana da alaka da wa? Da littafin sama, in ya yanka abin da ake ci ana ci. Kuma ittifaqin malaman tafsiri da Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'am, sun ce at-ta'amu shine az-zaba'ihu, abin da ake yanka. To da yanzu kana musulmi ka je ka noma shinkafa, akwai wani fita ko Jatau shi ma ya je ya noma shinkafa, me bambancin shinkafa ka da tashi? Ka shuka mangwaro, ya shuka mangwaro, sai suka fito a gona, sai aka je aka tsanka, me bambancin mangwaron ka da tashi? Da haka at-ta'amu shine abin da ake kwantarwa a yi me? A yanka. To abincinsu tunda suna da alaƙa da littafin sama ya halatta gare ku kamar yadda abincinku ya halatta gawa gare su. To haka tunda suna da alaƙa da littafin da yake da alaƙa da sama, haka ya halatta ku a wuri matansu, amma matan kamammu. Sai da Allah ya kawo sharaɗi wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna, wayanda suke kamammu daga cikin su. Da haka da wannan ne zaka fitar da cewa su ba sa cikin wancan hukuncin gamamme. Duk wata mushrika haramun ne a aure ta in ba ta da alaka da addinin sama. Amma tana da alaka da addinin wa, ta ce tana riko da Attaura ko Injila ko tana bin Annabi Musa ko Annabi Isa, tare da shaidar Qur'ani Allah ya ce wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin, har sai sun ba da jizya lokacin ku kuna da ƙarfi, shine ma'anar an yadin. Wa hum sagiruna, alhali lokacin su kuma ba su da ainihin wato ƙarfi. To da haka a aya ta gaba da Allah ya kawo wannan da yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam Duk wanda suka ce Annabi Isa ɗan Maryam Allah ne, Allah ya ce kafirai ne. To kaga mu tun da haka Allah ya faɗa. Wanda asali Bahaushe ko fassara wannan kalmar bai in ya zo kawai zai ce waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne to kafirai na, sai ya ja ya yi mai, sai a yi gaba. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce laƙad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wanda suka ce Allah ɗayan uku ne, Allah uba, Allah ɗa, Allah ruhiwa. Allah ya ce dukkan su kafirai ne. To ya za a yi? To yana tun da kai ba Bahaushe ba ne, ba kuma Balarabe ba ne kai, sai ka zo ka tambayi Bahaushe me ake nufi da kafiri. Ita kanta kalmar kafircin ya kamata mun samu lokaci a wata munasaba in faɗi ma'ana nawa take zuwa da shi a Ƙur'ani. Saboda wani lokaci za ka iya ganin manomi ma ana ce iya masa kafiri a Ƙur'ani. Kuma yanzu can ba Allah ya ce ilamu annamal hayatid dunya bala'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takathurun. Allah me ya ce? Ka masala gaisin. Kaga ka masala gaisin, kamar ruwan sama ne da ya fito ya fitar da shukar, sai da shukar ta fito sai Allah ya ce a ajabal kuffaru ko a ajabal kuffara nabatuhu, sai ya zamanto wannan tsiran da ya fito suwaye kuffaru a nan gurin? Manoma ne, su ne kuffaru. Ko kuwa an fahimci a yi? To kagan ka zo ka shiga abin da baka sani ba sai a yi ta da kura. Saboda haka shi dai Bahaushe abin da ya sani, ba ka sallah, eh to kafiri ne kai, an ne kai kawai. Kuma ko fa da yaren Hausa kake magana, kuma ko a cikin Hausawan kake, daga ran da Bahaushe ya gane wani ai ya daina sallah, zai ce a ai ku rabu da shi, ai kafiri na, ai ya kahirta, tunda ya daina me, ya daina sallah. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce wa ma min ilahin illa ilahun wahidun, babu wani abun bauta wanda ba ƙwaya ɗaya ba. Allah ya ce wa in lam yantahu, in ba su bari ba, amma ya ƙuluna akan abin da suke faɗa ɗin nan, lai masannan ladina kafaru, kaga sai ƙara faɗa, wallahi sai ya shafi waɗanda suke kafiran nan, minhum daga gurin su azabun alimu, azaba mai naɗi. Kaga laqad kafara ko ɗaya, laqad kafara biyu, la yamassanna alladhina kafaru, kaga nawa? Kuma dan Allah duka a ce Allah ƙarya yake, Allah bai iya magana ba. Ka san ba ɗan takife irin ɗan adam. Eh, to ko wasu yanzu suna nan su ma malamai ne, suna ganin fa kai ya za a yi mutane suna alaƙa da addinin sama da littafi kuma a ce masa kafirai. Wannan kalmar ba daidai ba ne. Shi kansa Allah da ya faɗa musu wannan to bai fai daidai ba fa. Mu kuma mai laifin mu karanta abin da Allah ya faɗa maka yi. Kuma duk wanda yake wannan wallahi sai dai daina karanta Ƙur'ani ya kuma daina sallah da shi in ya zo nan gurin. Amma yadda Allah nan ya faɗa ya amfani da asiyaqi ɗaya, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru. To haka kalmar take, shikenan khalas kawai. Allah ya sa mu dace. To sai magana ta gaba, alfasul sani, fasali na biyu. Haqiqatul muhammadiyya hiya ainur rahmatil ilahiyya. Suna cewa haqiqatul muhammadiyya ita ce ainihin rahama ta Allah ala haddi za'amihi. Wa min aqaidihi at-tijani, in ji Malam Habibu, daga cikin aqidun da shi Shehu Tijjani ya barbaza cikin Jawahirul Ma'ani da wasu gurare, albatila wacce take taɓanna, alkufuriya wacce in mutum ya itiqadin ta yadda za ta kai shi zuwa ga kafirci. Ma warada fi qawlihi, abin da ya zo cikin faɗin sa cewa thumma alam, sannan ka sani annallaha jallat qudratuhu, Allah wanda ƙudurarsa ta girmama, lamma arada ijad al-haqiqati al-muhammadiyya, yayin da ijad al-haqiqati al-muhammadiyya yayin nufin samar da haqiqatul muhammadiyya. Dama mun ce alkhalqu daga cikin ma'anarsa shine akwai ijadu shay'in min al-adam, samar da abu daga babu. Saboda ga aujada ne yujidu, akwai ka'idar da malaman sarfa suke bi sai zama ijadan. Sabaqa fil ilmi ilahi, sai ya gabata cikin ilimin Allah, annal haqiqatal ahmadiyya, Ita haƙiƙa ta ahmadiyya hiya ainur rahmatul ilahiyya, ita ce ainihin rahama tawa ta Allah. Wa madadu saryanil qudrati shine madadi na gudanuwar ƙudura ɗin arrabaniya ta Allah, wal mashi'atul ilahiyya, da kuma ganin dama ta Allah. Jariyan, wannan yana mai gudana ala qawaninin rahama, akan dokoki na rahama alkamila wacce take cikakkiya, min kulli makhluqin qalla aw jalla, daga dukkan kowace mai mahalli halitta, sawa'un rahamar ƴar kaɗan ce. Suna da itiƙadin ba wani abu da zai fito na rahama dole sai daga hannun wa? Daga hannun manzon Allah. Daga nan sai a ci gaba da barbadawa sauran kuɗa su nujaba'u da autadu da abdalu, su kuma su ci gaba da rarrabawa mutane. Shi kuma Allah ba haka ya faɗa ba, cewa ya ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin. In Allah ya riga ya buɗe mutane rahama da kanshi, falami ba wanda ya sai riƙe abin da kuma ya riƙe na rahama, ba wanda ya sai ya mai. Sannan ita kanta rahama ɗin a ƙur'ani ma'ana nawa take zuwa da shi, ma'ana nawa take ɗauka, yana da ainihin wato yawa ƙwarin gaske. Yanzu ruwan sama, wa huwa alladhi yursilu riyaha mai bushran bayna yaday rahmati. Iskar da take zuwa kafin ma ruwan saman ya sauka, Allah sai da ya kira shi ya ce mai rahama ne. Allah wajen saukar da ruwan sama akwai wani halitta da yake da gudunmawa a ciki? Babu. Kuma ita wannan rahamar ta Allah ta ruwan sama, musulmi kaɗai yake akwai wanda ba musulmi ba ana wa? A wanda ba musulmi ba ana yi ni ana yi. To shine sai yake faɗan wannan magana. Kuma babban mushkilar shine duk wani abu da za su zo su raba shi su ce na annabi ne, kakka ɗauka a'a abin zai tsaya kan annabi ne. Daga ran da aka yadda cewa eh annabi na da wannan abu, yanzu kun ga shi wannan najas ɗin ba ya zo ya ce ya gano annabi yana da suna Allah ba. To ana sallama aka ce an yadda, to sai a tafi nan gaba, sai ce to shehi ma wane shi ma an gano tunda masoyan annabi ne ko magajin annabi ne, to shi ma fa shi ma ya gaji wannan sunan. Haka ake. Sai a ce maka ai wane tunda kalifan wane ne, shikenan dukkan matsayin da wane ya hau shi ma ya haye wannan matsayin. Ka gani? Shehu Ibrahim cewa fa yake halafti yaminan innani la yuhibbuni, ya ce ya rantsi da Allah shi ba wanda zai so shi siwa as'adin, sai mutumin da yake yana da arziki a lahira. Wal aksu fi hali bugdiya, akasi shine duk mutumin da yake kina to matsiyaci ne a lahira. Shi fa da kansa yake mi yake faɗa cewa halafti yamina innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi hali bugdiya. Wa qad alima al aqwamu anni khadimuhu. Fa wasl habibillahi yulfa bi wasliya. Ya ce mutanen sun sani, yana nufin manyan kudubai sufaye, anni khadimuhu, ni ɗin nan ni nake wa annabi hidima. Kai fa wasl habibillahi, in dai kana so ka sadu da masoyin Allah shine annabi Muhammad, to yulfa bi wasliya, ana saduwa da annabi ne da san annabi in an sadu da ni ne Shehu Ibrahim. In baka sadu da shi ba to ba yadda za a yi ka san annabi ko ka so annabi, ba zai taɓa yiwa ba. Haka ya faɗa. Wa wasl habibillahi yulfa bi wasli, haka ya faɗa. In an sadu da shi to za ka sadu da annabi, in baka sadu da shi ba to ba za ka taɓa saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ya zo yake cewa wa inna khututi lil anami sa'adatu, rubutun hannuna da kuke gani arziki ne ga talikan duniya. Da haka falan yashqa yawman marra'ani, da dai in dai ka taɓa ganin Shehu Ibrahim ko kaga abin da ya rubuta to ba za ka taɓa taɓewa a lahira ba. Da ya gama kuma ya ce wa maƙulta hadha duna izinin, ban faɗi wannan ba sai da ya samu izini daga wajen annabi. Sannan yake faɗan wayannan maganganun, kuma ya ce ba wai mai a'a yana sane duk maganganun da ya faɗa yake. To saboda Allah ya za a yi irin wayannan, shi yasa muke cewa mu ba za mu yi zagi ba, amma dai a dinga duba Allah wayannan maganganun. Kun san wani lokaci mutum in ya cika itin baɗa, an fahimta yi. Kawai wani lokaci sai mutum ya ce Menene idan ka ta taba ganin misli ya sa'iran wa hal absarat aynaka misli ya sa'iran suluki wa jazbi wal ulum fuyudu. Shehu Ibrahim kawai sai ya zauna ya ce idan ka ta taba ganin maka dan adam iri na, suluki wa jazbi, wajen suluki na da jazaba ta, ka taba ganin mutum iri na? Haka yake faɗa. To shi yasa in yaran nan sun yi magana ku daina cewa hauka ne, za ta zama hauka ne in ba inda suka ganta. Nan na zo a karatu na kunna fa, na ce ga wani Shehu Ibrahim ya faɗa ya ce falau sawwaru ne fil haƙiƙati lam yurau, sanda masu ɗaukar hoto suke ɗauka ta, ya ce da sun ɗauki hoton da kyau, ya ce ba za a ga kuma siwa shaksi mahabubin bihi na tamatau. Ya ce da aka ɗauke shi hoto da hoton ya ɗauki da kyau, ana duba ba wanda za a gani cikin hoton sai manzan Allah za a gani. Sai wani ya zo ya ce ai ba haka ba ne. Sai kuma gafa wani gingime mai shehi da zawiyarsa ya yi tarbiyya ya yi usuli yana da ɗalibai, yadda na fassara baitin shi ma haka ya fassara ba. Ya ce masu hoto sun ɗaukai hoto, ai lokacin da suka ɗaukai hoto da hoton ya ɗauku da kyau, maimakon a ga shehi a ciki annaba za a gani. Ko dai halara ta yi girgiza ne. Ka gani? Ka gani? Kuma ya faɗa ya ce ana iya mafarkin za a ga annaba a gan shi. Yana cikin kwanakiriya. Wallahi su ji tsoron Allah. Ba yadda za a yi a zo ana ƙoƙarin kara addini da annabi, ko kuma kuna ƙoƙarin sai kun kara wasu mutane ko addini zai rushe. Wala ba zai yi ba. Wa yaqulu, yana faɗa, thumma tajalla subhanahu wa ta'ala ala al-haqiqati al-ahmadiyya. Sannan Allah ya yi tajalli, ya bayyana akan haƙiƙa ta al-ahmadiyya bit tajallil jami', da bayyana wacce take gaba ɗaya. Da haka wani lokaci sai su ce maka Allah fa da annabi. Dala yanzu idan ka tsaya gaban madubi, in ka dubawa za ka gani? In madubin ƙato ne, yadda kake a waje in ka nuna ba haka zai nuna ma ba. To sun ce da Allah da annabi, duk abin da ka gani na annabi to shi annabi kaman madubi ne tsakaninsa da wa? Da Allah. Wala Allah ya kiyaye. Yanzu ga ba gashi nan ba wasu maganganun shi wannan nazariya da yake ta abin nan. Ai kaji idan yana kiran sunan waliyan cewa ma su irin waɗannan da an kira su suke zuwa guri. Don an kira su sun zo su yi me? Eh? Wai da an kira su suke zuwa guri. Yanzu cikin abin da zan iya ganin shi ya kamata ma a ce abin da ya rage mai barin duba an gani cikin waɗanda suka je ziyarar nan, wallahi na ga wani a cikinsu da sunan malanta yana ta ƙoƙarin sai ya kare ita wannan matsalar.
Power on. Bluetooth mode.
Yana ƙoƙarin cewa wai ai ziyara suka je suka kai. Bai san cewa ziyarar nan ba akwai wacce a shari'a ta halatta, akwai wacce take kuma haramun ne, ba daidai ba ne, saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ne. Eh?
Masoya shi Tijjani kaɗai sun dace za shiga aljanna ba hisabi ba hiƙabi, balle kuma wanda Allah ba shi iko ya shiga cikin ɗariƙar Tijjaniya, shi kuma zai shiga aljanna da shi.
Saboda haka in ban gani ba zan yi ƙoƙari in nemo shi daga baya, don akwai buƙatar ɗaya daga cikin waɗanda suka je suka kai waccan ziyara. Haka suke suna ihamin jahilai da waɗanda ba su gane addini ba. A daidai lokacin da ita kanta ziyarar nan akwai ziyarar da ta yi daidai da shari'a, akwai ziyarar da ta saba mai shari'a. Zan binciko shi daga baya in mai suna in ajiye shi. In mun zo darasi na gaba zan kunna muryar, zan yi ta'aliƙin wa'annan muryoyi ɗin. Sannan alfasul salisu shine Jumi'a fin nabi kullu ma ahata bihi ilmun lahi, wa duk abin da ilimin Allah ya kewaye da shi, to shi ma annaba an tara masa wannan abin. Ala haddi za'ami ahad Ahmad Tijjani. Wanda mun san ƙarya ne. Allah yana nan a matsayinsa nawa? Na Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Ba wata halitta da ke taka doron ƙasa, arzikinta yana wajen wa? Yana wajen Allah. Shi yasa sai kaga a ƙasar da kake rayuwa ana budget. Yanzu yana daga cikin abincin mafi kima a gurin ɗan adam shine akwai nama ko? Dala akwai dabbobi a daji wanda abincinsu me suke ci? Ka taɓa jin a gwamnatin ƙasar ku da za a yi budget an saka su a ciki? Kuma da ba a saka su a ciki ba sai suka daina cin abinci, suka daina rayuwa? Suna ci ko ba sa ci? Saboda illa alallahi me? Saboda wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah shi ya san, wato wa ya'lamu mustaqarraha kullum fi kitabin mubin. Sannan haka Allah can ya faɗa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha. A wajen Allah mabudin gaibi yake, mabudin gaibin ba ma gaibu ba wanda ya san inda yake. Wa ma tasqutu min waraqatin illa mi ya'lamuha. Ba wani ganye a duniya, a ko ina bishiya take, da ganyen zai kakkabo ya faɗo face Allah yana sanar da shi. Wala habbatin fi zulmatil ardi wala ratabin wala yabisin illa mi, duka wannan a wajen Allah yana rubuce da shi, yana sane da shi. Ƙazafi fa aka yi wa matar manzon Allah a Madina, na Aisha, cewa ta yi zina, wal iyazu billahi. Ku je ku karanta tarihi, Madina sai da ta rikice kaf. Manzon Allah sai da ya dawo, hatta Barira mace baiwa, annabi yana shawarar ta ya za a yi. Tana cewa to ni dai wallahi inna Aisha tana da wata matsala ba ta wuce ƙwaya ba, shine wani lokaci tunda akwai yarinta, abincin da ya kamata, garin da za a amfani da shi ta ajiye, wani lokaci awaki zo su cinye. Aka tambayi Usama a shawara, aka tambayi Sayyidina Ali, saboda me? Har sai da ta kai fa annabi yana cewa na Aisha, in kin san kin yi, ki nemi gafarar Allah subhanahu wata'ala, kaza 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 kaza. Ita kanta na Aisha ai cewa ta bata ɗauka a kanta ba Allah zai saukar da Qur'ani. Ta ce abin da dai take da tabbas shine Allah sai ya kuɓutar da ita. Amma sai ga ayoyi guda 18 a jere. Shi yasa kaga lokacin da ayoyin suka sauka da aka ce ta tashi ta je wajen manzon Allah, ai cewa ta ba za ta gode ma kowa ba sai Allah, saboda ta san bala'in da ta shiga, waye yayi mata mafita. Ga fa annabin shine mijinta fa, shine mai gidanta, amma ba shi da tabbas ta yi ko ba ta yi ba. Amma shi Allah da yake yana da tabbas ba ta yi ba, ba shine ya saukar da ayoyi guda 18 ba. To wannan shine muke so a tsayar da Allah a matsayinsa na Allah, bayi su tsaya a matsayinsa nawa. Kama wani dan ya burge mutane sai zai ce wai duk ilimin da Allah ya sani annabi ma ya sani. Ka ce wannan ba daidai ba ne, sai ce maka maƙiyin annabi ne. Ai tun da dai an ce duk abin da annabi ya sani Allah ya sani, annabi ya sani, to me bambanci tsakanin Allah da annabi? Duk da su a gurinsu suna cewa ba bambanci. Sanda kake magana sai su ta kawo ayoyin wa atiullaha, mu kuma magana biyayya muke ba. Eh, ba magana biyayya ake ba. Sanda Allah zai kalubalanci duniya akan halitta, haɗawa yake kowa da kowa, ya ce ya ayyuhan nasu hal min khaliqin ghairullahi. Ya ku mutane da Allah, kun ga taba ganin wani wanda ke yin halitta wanda ba Allah ba? To mutanen nan da aka ce gaba ɗaya har da annabawa da mala'iku duk sun shiga. Yanzu mala'ika Mika'ilu ba shi ba ne mala'ikan da aka sashi ya kula da ruwa da sarrafa ina za a yi da ruwa, yaya za a yi, aikin waye yake? Shi yasa yanzu ya halatta in an shiga matsala ba ruwa a ce to Mika'ilu da Allah ka taimaka kai ruwa. Zai iya yi? Kamar yadda yanzu duk yadda kake jin haushin wani, ai akwai mala'ikan ɗaukar rai. Ka taɓa ganin ya zo ya ɗauki ran wani Allah bai sa shi ba? Shi yasa Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban. Littafi ne rubutacce. Duk wanda kaga mala'iku sun zo ɗaukar ran shi, wala aikin Allah suka toye.
In ba Allah bane ya ce ku je ku yi, ba ruwansu da kai. Duk yadda za ka yi, za a jira sai lokaci ya yi. Ba ga matsiyata nan da yawa ba, inda shawara za a yi da kai, ai ka san ya kamata wani da wani su tafi su yi gaba, don sun zama wa mutane alaƙaƙai ko a unguwa ne. Da matan da shi Allah ba shawara zai da kai ba, ko mala'ikun nan da ke ɗaukar rai ko sun gani, tunda Allah bai sa su ba, ba ruwansu da mutum. Za a jira sai lokaci ya yi, sai lokaci ya yi. To shine malam ya faɗa cewa wa min iftira'atihi at-tijani, daga cikin kirkire-kirkira na ƙarya, wa aqaidihi al-kufriyya, da aqidun da in ka yadda da su za su kai ka zuwa ga kafirci. Qauluhu wa amma ma huwa sallallahu alaihi wasallama, amma shi manzon Allah, fa innahu jumi'a fi haqiqatihi al-muhammadiyya, an tara masa a cikin al-haqiqa al-muhammadiyya. Za ku ji suna faɗan irin wannan al-haqiqa al-ahmadiyya, al-haqiqa al-muhammadiyya. Kullu ma ahata bihi ilmun lahi, duk abin da ilimin Allah ya kewaye da shi. Mu kuma mun san Allah ya faɗa cewa wala yuhituna bihi ilma. Ba ma wai a'a, sanin kewayewa da sanin Allah, ba wanda ya kewaye da sanin duk abin da ya shafi Allah ta'ala. Ilmun lahi min al-azali, tun daga farko har ƙarshe, min ulumil makhluqati bi asariha, abin da ya shafi ilimin halittu ga baki ɗaya, wa ma'arifati, da sanin muqtadayatiha wa lawazimiha, da abin da yake hukuntawa da kuma lawazim nashi. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bi hamishihi Kitabur Rima, nuskatul Maktabati Sha'biyya, albab al-khamis fi dhikr ajwibatihi, al-fasl al-khamis fi masailihi al-fiqhiyya, a mujalladi na biyu, shafi na 236 da 237, da kuma Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi Kitabur Rima, ishraf Maktabatul Buhusi wad Dirasati, mujalladi na biyu, shafi na 228, da kuma Jawahirul Ma'ani tahqiqul Imam Sheikh At-Tijani Ali Sisi, mujalladi na biyu, shafi na 314. Wa minha qawluhu At-Tijani: fa alima sallallahu alaihi wasallam fi dhalika at-tajalli. To sai manzon Allah ya sani a cikin wannan tajalli, shine bayyana asrarar ka'inati, dukkan asiru na halittu, bi asariha gaba ɗaya, wa ulumin zati, da kuma ilimi na zatin Allah, bi kamaliha gaba ɗayanta. Fakana sallallahu bi hadha al-mathaba huwa usulul wujudi. Sai wannan Allah ya zamanto da wannan, wato abin da ya tabbata shine asalin dukkan samammu, al-mufidu alal kulli. Duk wani abu da kaga ya kwararo daga wani, to sai ya fara kwararowa daga wajen wa? Daga wajen Annabi, sannan sai wannan abin ya ainihin wato kwararo. Wannan kuma ba gaskiya ba ne. Wannan ya zo cikin Aljami'u Lidurar Ulumul Fa'ida min Bihar Qutub Maktum, mujalladi na biyu, shafi na 465. Kullu hadha min alqawli ala Allah bila ilmi. To haka yanzu dan Allah, idan na ce komai na duniya daga hasken Annaba aka yi shi, in na ce komai ɗin nan fa komai nake nufi. Ka kalli tilin kafiran da ke duniyan nan da kafircin da suka yi, sai aka ce maka kuma daga hasken Annaba aka yi su. Ka kalli Iblis, shedan, sai aka ce maka kuma shi ma daga hasken wa? Annaba aka yi shi. Da Allah, wannan daga Annabi ne ko ƙasa da Annabi ne? Ta amma fa suna ganin cewa ba zai yi wa a tabbatar da darajar Annabi sai an ka irin waɗannan ababe na ƙarere tukunna, an wa Annabi tukunna, sannan darajar Annabi za ta ɗaga. Allah madaukakin sarki ya samu dace. An tabbatar 20 ne yau. To, a magana ta ƙarshe da zan yi dangane da kiraye-kiraye da lokaci da muka ɗauka muna ta magana.